To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuke bibiye da mu a cikin gidan wannan TV namu na Musbahu Kano TV. A yau gidan TV namu ya yi manya-manyan baƙi wanda muke tare da su, wayannan manya-manyan baƙi da muke da su, akwai abokin aiki na, wato Injiniya Jamilu Malumfashi, wanda a baya da yawa kuna kallon mu tun a jihar Sokoto wanda muke program da shi. A yau ya kawo min ziyara tun daga jihar Kaduna cikin gidan wannan TV, wanda tare da shi za mu yi wannan program. A Injiniya Jamilu Malumfashi, barkanka da zuwa.
Yawwa, Malam Musbahu, barka da wannan lokaci.
To ga kuma wanda ake masa laƙabi da Gajeren Sarki, wato Shagon Abucin Gan, wanda yau tattaunawa tamu da shi ne a cikin wannan gida namu na wannan gidan TV, wanda idan Allah ya so yarda ku biyo mu, wato za mu ji wannan gajeriyar tattaunawa, ko in ce dogo tattaunawa da za mu yi da Gajeren Sarki a wannan lokaci. A Injiniya Jamilu Malumfashi, ga bakonmu Shagon Abucin Gan, wanda yanzu shine wanda muka karɓa. Shagon Abucin Gan, da farko me zaka ce wa mutane, ka gaishe da masoya, don yanzu kudu an ce kai ne tauraron kudu a yanzu a wannan lokacin, me zaka ce wa masoya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya na duka na duniya, gudunma da ta kudu da arewa. Ina muku fatan alkhairi. To Ubangiji Allah, yanda Allah ya haɗa mu a cikin wannan abun, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin aljanna.
Amin, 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 amin.
Allah
To Shagon Abucin Gan kenan, kun ji inda ya addu'a masoya, wanda ya ce ga baki ɗaya ne muna fatan aljanna, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin aljanna, kuma alhamdulillah mun gode. Shagon Abucin Gan, ka ba da mamaki wanda da yawa duniya wanda take kallon wannan wasanni da ake yi na wasan gargajiya, wanda da yawa an ga akwai ɓangaren kudu, akwai ɓangaren Jamus, akwai kuma ita ɓangaren Gurmada, wanda haziƙai ne a wannan damben sarauta, wanda gashi aka ga yanzu ka tsallake, ka tsallake, ka tsallake, ka zo har kusan mataki na kusan biyu da na ƙarshe. Wai me ya sirrin tukunna? Ka fara gaya wa masu kallo da saurare. Injiniya, za mu neme shi ya fara gaya wa masu kallo da saurare.
Eh, wannan dama shine babban abin da ya kamata.
Ba wani sirri a cikin wannan, sirrin cikin wannan Ubangiji ne kawai ya sani. Allah Ubangiji subhanahu wataala shi ya kawo ni wannan matsayin, ba wayo na ba ne ko dabara na ko dambe na. Allah ne Ubangiji ya sa da rabon zan zo nan, kuma ina roƙon Ubangiji, ina roƙon al'umma Annabi Muhammad, duk masoya na su mun fatan alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah kai ni matsayin nan da nake nema. Na daidai ina wannan damben ban taɓa zuwa irin wannan matsayin ba, kuma ina buƙatar in zo irin wannan matsayin in gani, kuma a jihar Kano, a gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti, da idan Annabi Muhammad nake so na zama wannan tauraruwan, Allah yadda so nake Ubangiji ya bani matakin gaban ma nake hari.
Wai tsaya, Shago injiniya.
Na'am.
Wato Shago Abucin Gan, ai da yawa mutane suna ganin cewa uwa ka je madakatarka wannan, tun da yanzu kaga an ce fa wayanda suke gaba, injiniya, akwai Alƙarin Bello.
Akwai Alƙanin Bello.
Akwai Alasan.
Akwai Alasa.
Akwai Ayi Kullun a ɓangaren Jamus kenan.
Yawwa.
Akwai Jiniyo Ramadan. Akwai kuma Autan Mamman.
Autan Mamman.
Wayannan mutum biyar ɗin kamar ana ganin su ne star na arewa. Wayannan mutum biyar ɗin wanda ana ganin cewa duk wanda aka ce ka tsallako hannunsa, ana ganin wai Shagon Abucin Gan ba zai ji da daɗi ba, wanda da yawa an ga a kwanan nan ma ba da daɗe ba an ga wani damban ku wanda kuka yi, wanda Jiniyo aka ce da Jiniyo ya daddage ma wani duka, an ce sai da kai tambul sannan ka faɗi. To duk wani abin bai razana ka ba kake haro can gaba gaba ki ɗaya?
Hawa mai gida, ni wannan ai ba ya razana ni. A irin wannan kisoshin na yi dubu kafin ya zo ma shi zai san dambe ma, shi mai gidan na yi ma kafin ya fara dambe na yi dubu irinsu. Kuma ni da idan Annabi Muhammad ba na fitar da raina. Duk wanda za ta haɗo mu ba na fitar da raina. Ni fa in dai zan kai wannan matsayin, duk wanda za ta haɗo mu, ni buri na Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba da sa'a ma'ai kullum ya buge dogon dogo. Ni an da an buge dogon dogo, kawai buƙata ta biya. Ubangiji ya riga ya gama min komai abin da nake nema a duniya.
Wato kai ana bige dogon dogo.
Kawai da an buge dogon dogo, buƙata ta Ni dai kawai an rage ni, shine matsala ta.
An rage ma aiki. Shi kake jin tsoro?
To amma
Ba wai shi nake jin tsoro ba, shine zai dan kawo min disclaim a cikin wannan sabgar da nake ciki.
Haka ne. To me ya kawo haka?
Ka gane? Abin da ya kawo haka, yanzu misali in aka buge shi, na tafi final direct, ko an buge ni ina da miliyan 1, ina da babur Ina da kuma buhun shinkafa. Iya wayannan abubuwan in naje na ba wa tsofaffi na za su ji daɗi kuma za su riƙe ni gamgam yadda suka riƙe ni, balle ma kuma har yanzu da iyayena lafiya nake zaune da su, suna mun addu'a, addu'a su ce take aiki da ikon Ubangiji.
Haka ne.
Shi yasa ni ba na shakkun kowa a gaban nan, in dai za a cire mun wannan dogon dogo, buƙata ta ta biya.
To amma akwai wani abu a shagon Habu Cingam, kamar bayanin da kai ya nuna mana cewa kana da kokonto ko kuma fargaba akan wannan.
Gaskiya ni ba ni da wani fargaba, ko da wani ne ta haɗo mu, ko shi wancan dogon a ce ma ya buge ai kullum ɗin ta haɗo mu da wani a cikin wayannan wayanda Musbawa ya lissafo. To ni duka ba na ji, sai dai ikon Allah.
Amma wannan ba fa ƙaramin yaƙi ba ne ba.
Mai gida, ai abun Allah.
Akwai
Girma motar yaƙi wanda aka ce baki faɗuwa baki karo.
akwai Autamamma, akwai Alasa Ogan Ɓoye, ga Junior Ramadan, ga kuma ai ƙwallon.
Ga Junior Ramadan.
Ai mai gida, ai mai gida, ku ba ku san abin da nake hangowa ba ne.
Haka ne.
Ni kun san me nake hangowa?
A.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ga nan, Allah ga mu gare ka. Wallahi mai gida, ni a yanda nake ji a yanzu, kai, wallahi ko a gurin Ubangiji fa wannan alkalin Bello da kake magana da wannan dai ai kullum din da alasa ɗin, kowanne da kake magana, wallahi Allah iko ne na Ubangiji, bai kai saman farcen nan ba. Abun Ubangiji bai kai wannan farcen ba.
Haka ne dama.
Ni dai na sa niyya a raina da yaddan Annabi Muhammad, ni in dai na kai wannan matsayin, da yaddan Allah, ba wanda nake shakku, ba wanda nake shakku, sai dai ta zo mun kawai.
Da yaddan Allah ba. In dai ka je ka je final.
Ni in dai na je an A ce dai ni Shagon Abucin nan gajeren sarki dan Maiduguri.
A wai kai aka ma ga lakaba kanka daga gidan sarki tukunna.
Mai gida, ai ni ba na ji a gun Ubangiji.
To Jiya fa da ka zo an yi wata turka-turka da kai da Alƙalin Bello.
Allah nake roƙo. Haka ne.
Wannan turka-turka da aka yi da kai da Alƙalin Bello, da yawa sai aka ga cewa gefen ajiyun Alƙalin Bello matsayin ka bai kai ba.
Ha, ba mai gida.
Wanda shi kansa Alƙalin Bello mun ga dariya yake yi da wannan abu.
Wannan Wannan duka rabu da wannan. Ai hannuna in dai zai jona, in dai zan jona ma hannuna ya taba ka, to ni dai da yaddan Annabi Muhammad ba na ji, sai dai kawai ka buge ni.
Wata in Allah da ka gama aiki.
A ba.
In dai har za a bari hannu ya taɓa.
Kai dai hannun kake so ya taba.
Ni dai hannuna nake so kawai ya taba jikinka. Kawai abokin dambe na, kana muna dambe da kai, buri na duk dukan da zaka mun ba na ji, da yaddan Annabi Muhammadu wayannan dukokin da kake mun ɗin nan fa, in dai na cinye da ikon Allah har na jona ma, to da yaddan Annabi Muhammadu sai na ga biyan buƙata.
Shago A wucin gan ka ta faro damban nan, tun da ka faro shi tiryan tiryan har Allah ya kaka wannan guri.
Gaskiya.
Wani ƙalubale ka samu a wannan damban?
Gaskiya ni dai mai gida ba wani ƙalubale da na gani, kawai ni lafiya lau. Ni duk wani wanda ake sa ni dambar shi, wallahi ko dan sabida in yi damban ko buge ni za a yi in samu abin da zan taimaka wa iyayena, kawai ni buri na shi.
To Shago Abucin gan, akwai wani abu guda biyu wanda da yawa wanda suke kallon wannan dambe sun ga cewa kamar wani tsanuka da ka tsallaka, wannan tsanukan kamar an ce wannan matsayin kamar kujerar Garkocin da ce, wanda shi sarki Garkocin Do an ga kamar gurinsa ne wanda ya ce ya ban maka, sannan ya hayan tarasa shi ma aka ga shi ma gurinsa ne, wanda shi ma aka ga cewa ta ɗauku da ya tarasa shi ma ya ban maka. Wato dama akwai alaƙa tsakanin ka kai da Garkocin Do da ya hayan tarasa, ko ya wannan lamari yake?
Wallahi ni duk cikin su ina gaya ma mai gida da kake ganin nan a yanzu da kake ganin nan da na fi haka, duk cikin su ba wanda ba zan bukan su ba, dan saboda sun bukan masu gidaje na, sun bukan masu gidaje na a gaban ido na a Ujere. Garkuwancin da ya sha buge masu gidaje na, ya zo Maraba ya sha buge gaba abokanan masu gidaje na.
Su waye masu gidajen ka?
Masu gidaje na irin su ni wasu ma ba zan iya tuna su ba.
Manyan dai kudawan
Manyan dai kudawan mu wanda nake ji da su, wanda suka hore ni. Kaɗan daga cikin su akwai su Custom, akwai su Bagon Dogon Auta, akwai su har Abucin Gan mai gidana ya buge a Ogere.
Wai shi a wucin gadin nan ma a ina yake tukun?
Ni Abucin Gan a Katsina yake, dan Katsina ne, dan gadar katako. Duk wanda ya san gadar katako a Katsina, to Abucin Gan dan nan ne. Har gidansu na ji.
Shi ma Bakude ne?
Cikakken Bakude ne. A Ogere muka Allah ya damu da shi. Na zama yaron shi.
Ka zama shagonsa.
Ni kuma har yanzu kuma ban canza wani mai gida ba, kawai sai dai in hau kiɗan wani yaron shi da ake cewa Bagon Falgore.
Ina jin ka, injiniya.
Wato in na fahimci shagon Habucin Gam, wannan dambe yana yin sa da ƙwarin gwiwa, kuma yana son ya ɗaukar wa iyayen gidansa fansa. Kuma ba kuma ya sanya su sarki Garkuwar Cindo da su wannan Yahayan Tarasa suka saki ba, saboda suna tana abin da zai biyo baya.
Ok, kana tunanin Kamar razana ce ta sa suka bar ma wannan kujera haka hau ka taka tsani ka je wannan guri, ko kuma wata alaka ce?
Kawai ikon Allah ne, Allah ne ya tsara abinsa.
Addu'a ce.
Wato ba dai tsoro bane ba.
Ba tsoro a cikin sa, duka su in cinye ma akwai wanda suka cinye ni.
Gaskiya ne.
Ni fa a damben tun farko, bari in gaya ma.
Da nasara ka
Da aka haɗa mu da Dizango. Eh, wallahi ba ni da lafiya. Ba na son yin damban. Kawai Ubangiji ya sa abin da ya tsaro shine dambe na farko.
Shine damben ka na farko wanda ka fara yi?
Ina shiga ya ce ainihin yaron shi ne ya ban mun damban nan, kuma na ji daɗin hakan.
Ɗaya kenan.
Na biyu, ta haɗo mu da Garkuwan Cindo. Na A'a, Garkuwan Cindo ne.
A yayin ta rasa ko?
Garkuwan Cindo ya janyo mun, sai kuma yayan Tarasa. Shi kuma yayan Tarasa shi ma, to dai a yanda dai nake ji da na gani da ido na, hannun shi Da ciwo.
Da ciwo.
Shi dai ba zai iya damban ba, har ga Allah. Inda zai iya damban dai, ko da dai zai yi damban ban sani ba, ko ba zai yi damban ban sani ba. Shi dai ba wani alaka dai tsakanina da shi ba, sai dai in na zo in na gan shi in ce mai wane mai gida ina yini, dan sabida akwai wani yaro da ake cewa Autan Dada, da guduma da ni yaron shi ne, shagonsa ne. To kuma ni kuma Autan Dada haka muke da shi kafin ya bar gari. Yanzu baya Najeriya. To haka muke da shi, ko dalilin shi dole in ba yayan Tarasa respect. Amma ba duk da hakan, dan ban gasan nan yanda na ɗan gano wani abu, to fa ina gaya ma sai dai a buge ni fa.
Wato ba za ka haƙura ba.
Wai me ka gano?
Eh.
Me ka ɗan gano?
Abin da na gano kake so ka ji? La ilaha illallah. Akwai fa miliyan 2. Akwai mota. Akwai buhun shinkafa.
Eh, mun shi.
Na biyu, akwai miliyan 1. Akwai buhun shinkafa. Akwai babur. To iya wayannan abubuwan nan da masu bawu, iya wayannan abubuwan nan na dan haɗo kansu misali. Na je na taimaka wa iyayena, abin da ya samu ma a ce ma na samu ɗan jarin da zan ɗan buɗe sana'a, in yafe da damban, in dan yi aure na, in yi zama ta laifin wa. Kaga ina gode wa Allah, abin da nake buƙata a damban na samu. Na kwana biyu to ina damban. Dukan nan dai ba karewa za ta yi ba in dai ba damban nan ka bari ba. In dai baka bar damba ba, wallahi duka ba za ta kare ba. Kuma mu duka mun riga faɗuwa, mun riga mun ɗauko wa kanmu ado ce, dole ne wallahi ko ba ka so sai ka
Yanzu a wannan dambe ka zo kan wani ƙarami, me babban burinka?
Babban buri na, Ubangiji Allah ya sa ni kawai in tafi final ɗin nan kawai. Ni ko za a buge ni, ni dai kawai je final ɗin nan, in samu dai kawai mai dan kauri A hannuna.
a hannunka.
In ji na taimakawa da yan uwana inda suke nan yan dambe, in je in ƙara taimakawa da iyayena, in ƙara samun ƙwarin gwiwa. Ko da sana'ar za a zo a ƙara yi na dambe, zan zo da fawata. In kuma ba sana'ar damben za a yi ba, duk sana'ar da Ubangiji zai bani, Ubangiji Allah ya sa mai albarka, Ubangiji Allah ya sada ni da alheri da kowa da kowa, kowa ina mai fatan alkhairi.
To injiniya.
Akwai tambaya kwana ɗaya da nake so in san in ce ita ce tambayar ƙarshe.
Na'am.
Tunda kake dambe, wanne irin yanayi ne ka taɓa shiga wanda ka rasa yadda za ka yi a cikin dambe?
Kai, akwai su, Allah akwai su. Ni fa da kake ganin na Amaraba, kai ai ka san na Amaraba.
Ka ba mu wasu.
Amaraba akwai wani gaye da ake cewa Aminu Shagon Dijango. Farko farkon fara kama zarata. Na ga yana dan buge Baban Sama'ila. Baban Sama'ila kuma ten friend ina ne shi ma. Abokina ne, har gidansu mamansa kowa ya san ni, shi ma dan kanan nan ne. Amma a Abuja muka haɗu da shi. To amma fa ina ganin ya yi Baban Sama'ila kisa biyar, ni kuma sai na ce kai, ni fa ko za a kashe ni sai na kama damban nan.
Wato sai ka jaraba.
Ni sai na jaraba na gani. Da kuma na jaraba sai ya sa mun wani abu a cikin kararsa, dalma abin nan, fulogi.
Fulogi wanne? Na babur?
Fulogi da Na babur. Ya buga mun hakarkari na. Na fi wata ɗaya a haka nake tafiya a sunkuye. Na ji duk duniya yadda ka san ma inda na samu lafiya ma in bar dambe. Na biyu, na zo Kano, na bugi Shamsu Shagon Autan Dan mu gaban ka. Eh, da washe gare shi da washe gare shi da kwana 2 kenan ko, na bayi fansa, ya karya mun hannu. Nan ma to ba zan manta ba a cikin dambe dai, a dai cikin wahalhalun da na sha dai Na dambe.
Na dambe.
To wayannan ba zan manta da su ba har duniya ta nade. Wannan guda biyu nan su ne Wayannan wahalan su.
Wannan wahala. Daɗi ba kuma wani daɗi ne wanda shi ma ka ji wanda ba ka manta ba?
Daɗi ni gaskiya ba wani daɗi da na ji in dai ba abin da Mamman Bashir ɗan Liti da ya mun ajo. Ina zuwa ina ganin iyayena, In dai ba haka ba, ni ba wani daɗi da na ji, ni dai kawai dai yayin dai ina dai yi dai.
Ga ta nan ne.
Ina dai yi dai tunda to ban taɓa kawo matsayin da na zo final, final, final ɗin nan, na zo sau uku duka ban wuce ba. Na zo semi final ban wuce ba. Duka Allah bai bani sa'a na wuce ba. Amma yanzu wannan Ta sarautar.
Ta sarauta. To ba ka ganin wai baka yi gajeranta da sarkin ba?
Ha ba mai gida, ai shi kuma gun Allah ba wani gajere. Ai duk wanda Allah ya ba wa nashi. Ko ni ƙarshe ma ina gaya ma sai a samu gurin ma ɗan ƙasan nan ma shi ya ci sarauta.
Eh, shi ma ya ce ta yara kenan wannan ce.
To ka gani, Allah ne ai. Ina mai fata kuma gurin ma ɗan ƙasan nan ina mugun san shi.
Shi ma ya
Ina mai fata Ubangiji ya bashi yariman nan.
Shago abucin gan mutane da yawa suna ganin dan manka, kuma dan manka da ake gani cewa yana ba mutane mamaki. Me da mamaki? An ce zaka sun koyar da kanka ai ta kirɓaka. Wai me yasa ba za ka ɗaga kanka ka dinga kallon abokin dangonka ba? Idan ya ka duka ka kauce, sai ka yi miro, wai ka sun koyar da kanka ai ta kirɓaka, ai ta kirɓaka. Wai me yake jawa ka?
Ai da farko ba haka ake yi ba. Da farko in muka taka ai naushe ni in naushe ga ake yi. To sai irin na ɗan dawo irin relax ɗin nan, na ji fawa na ya ɗan ragu. To a nan ne to za a ga na ɗan sa miran nan, miran nan na dole ci. In na sa miran nan to na rufe duk inda zaka da ka in san dai zan faɗin, sai dai kawai ka ture ni. Amma in dai ba ka ture ni ba, shi ma ai Junior Ramadan Allah ne ya bai sa na shigo na janye, ina janyewa to shi ba ya da daɗin dambe, ina janyewa ya same ni a jijiyar wuya. Na ji na yi tsalle na faɗi. Kuma wannan duk ba komai bane, duk ba na jin komai.
To yanzu Junior Ramadan ya ma kamar kisa nawa?
Ni Junior Ramadan da yake ma a duniya ai dan ban bai wuci guda biyar ba. Wannan ne kawai ya taɓa buge ni, ni ban taɓa buge shi.
Baka taɓa bige shi ba?
Ban taɓa buge shi ba.
Amma kuma ya buge ka wannan.
Ya buge ni wannan, kuma ina neman fansa, ya bari a gama wannan tsallan da ake yi.
An ga kana rububin kama Alasan, ko lokacin da Ramadan yana cikin damar shi ma baka tsoron ka kama shi, wai baka fargaba?
Ai ni mai gida ba wani fargaba, ni dai in dai zan samu in taimaka wa sababbin nan da kake ganin nan. Ai ni duk wanda kaga zan takura, duk ga sanan ai da yawa in takura wa su mana. A'a, ni da kaga na takura wa mutum to ko ya buge ni ina dan samun wani abun da nake dan fahimtar wani abu. Amma in dai ba haka ba, Alasan in muna yin damba da shi, na buge shi ya buge ni, kafin ya fara buge ni ni na fara buge shi a dutse.
A yanzu misali ni mun ji ce ka buge Alasan.
Eh.
Kai ne ka fara buge Alasan?
Ni na fara buge Alasan a duniya.
Kisa nawa kai wa Alasan?
Kisa ɗaya na mai. Ya mun kisa amma ya kai huɗu.
Ya ma kisa huɗu.
Eh,
Daga baya.
Watan ya rama.
Ya rama kuma ya ƙaƙƙara Haka ne, kuma ni ma ban fitar da rai ba ko ta yaushe in dai ina cikin wannan sabgan in dai zai bani Wallahi in dai zai bani dambe.
Ya ci riba, ya ƙara ci riba. Akwai fansa. Kana sa ran ɗaukar fansa.
Kai ni fa duk wani abokin dambe na da kake ganin nan, in dai ya ce ya buge ni ƙasar Junior Ramadan ɗin nan, eh, Junior Ramadan ɗin nan da ya buge ni yanzu wanda ban rama ba shine, amma duk wani malukin da ya buge ni, duk wanda in kisa 100 kamun na buge ka.
To amma Shagon Habucin Gam, ba ka tunani yanayin yadda kake tafiyar da manka suke samun nasara a kanka?
Nawa na dunkulewar da kake?
Eh.
Ai don kule wannan duk ba sa ba su nasara. Ni da kaga an samu nasara to sai dai in na fita daga cikin wannan tarkon. Amma in na riga na tara wannan tarkon to ta riga ta haɗa rufa. Kawai sai dai ikon Allah.
To ai abinda masu kallo suke gani, suna gani kana dunkula a kirba, a kirba, a kirba.
Ni ma ina girba.
Eh, to jikinka baya ma ciwo in ka tashi ko ya?
Mai gida, ai an riga an saba. In dai da sabo ai duka annabin jiki ne. Mun riga mun saba wannan dukan, to shine za a mun a gurin ɗan kallo ma, wani ɗan kallon in burge shi ya bani kuɗi ma. Amma an ba tsaya an yi duk wannan ba, kana karuwanci a kawo naushi ka janye kai waye, to wannan duka ba za ka burge ɗan kallo ba mai gida.
A dai taƙaice dai wannan dukan nan ma da ake maka jari ne.
A mai gida, jarumi ne yake cikewa fa.
Yanzu ka kai shekara nawa a duniya?
To gaskiya nan kuma ana takwagiya, amma dai ni dai a gani na dai na fi 25.
Ka ba 25?
Eh.
Ka tafi 30?
Amma dai ba lalle na cika 30 ba. Zan dai kai irin da bakwai ɗin nan ko da takwas
27 zuwa 8.
Waye su waye sanin nan manka wanda kuka fara da su, wani dan tashi haka wanda za a ce tashi yake yi misali, su a cikin su waye abu sa'annin dan manka?
An yi duran da suke tashan nan ya yi gaba ɗayan su wani gani nake gaba ɗayan su aini kawai gaba na suka fara dambe.
Duka riga
Su waye ne to masu tashin da kake lissafi? Dan lissafa mun su mana.
Eh, a ce misali Ramadan Alasan a ɓangaren Jamus kenan, sannan muka to ɓangaren Gurmada, kaga za mu ɗauko yara masu tashi, a ɗauko su Sabon Gundumi, su Shagon Magun ma, yaran nan dai masu ɗan taso yan Gurmaɗan nan wanda suka ɗauko su daga baya baya ne ma, sai dai mu ce
Dama dama ma Sabon Gundumin. Shi a Gurma dole dama dama Sabon Gundumin shi ma ya ɗan kwana biyu yana yi, na san shi a dambe. Amma a kudu wanda ka lissafo.
A arewa.
A arewa wanda ka lissafo su ma gabana suka fara dambe. Gabana duka gabana suka shigo dambe har suka sa ni sai na ji daɗin dambe na fara an san kuɗin dambe, sannan ma su suka shigo dambe. Ubangiji ya
Ka yi shekara nawa da fara dambe?
Gaskiya zan iya yin irin shekara 9 nan ko 8 Ina fafata.
Da farawa. To Shago Abucin Gan, duba da yanayin lokaci a wannan lokaci, kamar yadda kake gani, me fatanka da masoya a ƙarshe?
To fata na da masoya, Ubangiji Allah ya sada mu cikin aljanna gaba ɗayan mu, kuma dan Allah dan Annabi a taya ni da addu'a. Duk mai ƙaunata, Ubangiji Allah ka bani na nasara akan wannan sabgar da nake ciki. Ubangiji Allah ya bawa ai kullun sa'a ya buge dogon dogo in wuce final.
Eh, a kai burin ka gaskiya.
Ni buri na kawai in wuce final.
Ka tafi asara.
Kai, ai ni mai gida ko ta yaya ma ni in tafi final. Ni dai in dai zan tafi final.
To ko na biyun kai?
Mai gida shikenan, ai ko na biyun ne ai na samu abin da na samu.
To amma kuma aka ce idan aka ce ka ma je ka zama sabon sarki, wannan alkabar da ake naɗa da waye ta yi ma yawa.
A ai ba za ta mun yawa ba. Ai in ta mun yawan zan sa Ubangiji kowa zai gani dai.
Ya za ka mata?
Sai a cire, sai a je a yo min daidai ni. Za a kawo min daidai ni da takobin ma da zai mika mun ba shi za a ba sai an canza.
To takobin ma za ta fi ka tsayi yayi.
Ai sai an canza mun. Daidai ni nake so, komai daidai ni nake so mai gida.
To masu kallon mu, duka duka da muka ka ƙarshe wanda tattara. Injiniya, me zaka ce a ƙarshe?
To ai duk abin da zan ce ne, mai gida ka riga ka gama magana kansa.
Gaskiya ne.
Sai da kawai fatan alkhairi.
To masu kallon mu, ku biyo mu don ƙara tattaunawa da sauran wanda suke wannan wasa.